Manzon Allah ne mu ya mana albishir, ya ce ni ba ne muku tsoron talauci, ni tsoro nake dukiya ma za ta yi muku yawa, ku koma kuna kashe junanku a kanta. Mu da muke da annabin da ya faɗa haka, kai ne kuma za ka ji tsoron talauci, ɗan uwa, saboda abin duniya har ka siyar da addininka? Saboda haka Ahlus Sunna, ku tsaya akan gaskiya. Kar ka yadda ka taso kana ɗan ƙarami su janye ka, a ce an ganka kai na tsatse ne, kai mai hankali ne, don haka manyan malaman gari sun sa sunanka, za a tafi umara da kai. Wallahi ka kaɗe, in ka da ba ka sake iya da'awa. Kar ka sake su maka haka. Kar ka sake a kawo maka wani ɗan matin birin rago yana kashi, a ce maka gashi nan mai girma ciyaman ya tuna da kai. Ƙarya ne, da'awar ka za a cinye a wannan ragon. Kar ka sake matarka ta haihu a zuwa kawo maka ainihin buhun masara, mayaudara ne. Ka zauna da talauci, talauci baya kisa. Ka ji malamin da ya rubuta wannan littafin, saboda talauci bai taɓa hajji ba, bai taɓa umara ba, amma ba inda za a gana ƙasa a cikin karatun shi saboda bai je hajji ya je umara ba. Ya riƙe gaskiya gam. Gashi bayan shekaru 800 da rubuta littafin shi ko fiye da haka, jama'a, ga littafin nan, ingantaccen littafi, ya zama sharhi akan Bukhari da.